Gobe idan Allah ya yarda muna sa ran batch na biyu, rukuni na biyu na waɗannan irin ɗalibai za su tashi daga Malam Aminu International Airport zuwa ƙasar India.
Rahim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, masu girma kwamishinoni, kuma 'yan wannan majalisa ta zartarwa ta jihar Kano, 'yan jaridu da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so na amfani da wannan dama domin na muku barka da zuwa wannan taro na majalisar zartarwa ta jiha, wanda yake shi ne na bakwai tun lokacin da muka samu ragaman mulki a wannan jiha ta, wanda kuma a yau 26 ga watan Oktoba na 2023,
wanda ya daidai da 11 ga watan Rabi'u Thani na 1445 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina so na amfani da wannan dama kamar yadda muka saba gaya muku cewa wannan gwamnati, gwamnati ce ta al'ummar jihar Kano, wacce ta ƙudiri niyya na yin ayyuka na alheri, musamman abubuwa da suka shafi jin daɗi da walwalar talakawa a faɗin wannan jiha tamu. Muna so mu gode wa dukkan al'umma saboda irin gudunmawa da suke ba mu na aiwatar da waɗannan ayyuka na alheri a wannan jiha. Kusan 'yan satanni 3 da makonni 3 da suka wuce, mun yi abubuwa wanda suka taɓa rayuwar al'umma. Amma kamar kullum yadda muke faɗa, ba za mu iya faɗar abubuwa da yawa daga ciki ba illa mu taƙaita. A 'yan sati 2 da suka wuce, mun yi ƙoƙari wajen raba kayayyakin masarufi a ƙananan hukumomi 44 da mazaɓu guda 484. Kuma mun yi amfani da dabaru kala-kala wajen tabbatar da cewa waɗannan abubuwa, tallafi na abinci ya kai ga inda ake so ya je. Kuma alhamdulillahi, daga rahotanni da muke samu da hotuna da muka gani, mun yadda cewa waɗannan abubuwa sun kai hannun talakawa kamar yadda aka buƙata. Saboda haka muna gode wa dukkan mambobi na kwamiti na jiha da kwamitocin ƙananan hukumomi da ma waɗanda aka kai su mazaɓu domin tabbatar da wannan nasarar wannan tallafi da muka yi. Banda wannan, in ba manta ba, a cikin wannan ɗan lokaci dai mun aurar da zawarawa maza da mata 3,600. A wannan lokaci mun yi ƙoƙari dukkan kayayyakin da ya kamata a saya na ɗaki da na gara da kuma ma sadaki da tallafi wanda amare za su riƙe kansu, duka mun yi ƙoƙari mun raba wa waɗannan mutane da suka samu wannan tallafi na auren gata. Amma mun raba musu Ƙur'anai, mun ba su kafet-kafet domin su je su ci gaba da ibada yadda ya kamata da kuma ci gaba da addu'o'i ga Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Haka kuma dai a wannan lokaci mun ƙaddamar da tura yaranmu, musamman 'ya'yan talakawa, karatu ƙasashen waje. Dukkanin su waɗanda aka ɗauka, an ɗauke su ne waɗanda suka gama digirinsu na farko suke so su je su digiri na biyu. Kuma dukkaninsu 'ya'yan talakawa ne, alhamdulillah rabbil alamin. Mun ji daɗi, mun ɗauki na farko su 150, shi ne aka yi biki wanda suka tashi zuwa ƙasar India. Kuma rahoto da muke samu a yanzu, dukkaninsu sun zauna sun gama abubuwan da ya kamata su gama na fara karatunsu a waɗannan jami'o'i, kuma dukkaninsu suna nan suna karatu, alhamdulillah. Haka zuwa gobe, idan Allah ya yarda, muna sa ran batch na biyu, rukuni na biyu na waɗannan irin ɗalibai za su tashi daga Malam Aminu International Airport zuwa ƙasar India, waɗanda suka samu bizar su a yau kenan. A gobe in Allah ya yarda, mun gaya wa kwamishina na ilimi mai zurfi da tabbatar da cewa sun tashi gobe su ma sun tafi. Haka za mu ta yi, muna samun biza muna tura waɗannan ɗalibai suna tafiya. Muna kuma sa ran Allah da ran Lahadi waɗanda za su tafi Uganda su ma za a yi bikin yadda za su samu su tashi in Allah ya yarda. Haka dai a wannan lokaci mun yi rabon kayayyakin aiki da littattafai da uniforms da sauran abubuwan da ya kamata a raba a makarantun firamare da sakandare a wannan jiha. Haka za mu ci gaba da yin waɗannan abubuwa na alheri in Allah ya yarda, sai mun kammala irin alƙawarurrukan da muka yi wa al'ummar jihar Kano. A ƙarshe ina so na ƙara amfani da wannan dama domin mu ƙara gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin goyon baya da addu'o'i da ake mana ko da yaushe. Muna ƙara tabbatar musu da cewa za mu ci gaba da fito da ayyuka na alheri wanda za su taimake su, su taimaki wannan jiha tamu. Haka muna ƙara gode wa 'yan jarida wanda suke ƙoƙari ba dare ba rana suna ba mu goyon baya da haɗin kai wajen faɗakar da al'ummar jihar Kano irin programs, abubuwa da ake musu domin ci gaban su. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.